Godiya ta tabbata ga Allah, godiya kan godiya. Mahaliccinmu sarkin baiwa, marashin ɗa, ba shi da ɗa ba don kasawa ba, ya riƙi waliyai ba don yana neman a taimaka mai ba, ya ciyar ba wai don wani ya matsa mai ba, ya jinkirta ajali don tausayi ga bawa la'alla ko ya tuba, ya taɗaɗo arziki ga bayi ko sa gode mai, ya ba da lafiya ko a ci amfanin lafiyar wajen bauta mai, ya sanya mutuwa ajali ko a daddara a kintsu a yi tattali a yi shiri, ya aje kabari akwatun ajiya na lokacin da ba wanda ya san iyakan sai Allah, ko mutum ya ƙara tunawa da wancanan ka kwanciya, ya sanya rashin lafiya ko kai mai lafiya ka ga mara lafiya ka gode wa Allah, ya ba da ido gululai muna gani amma an cire hasken ganin, ko kai mai gani ka gode wa Allah, ya ba da ƙafa kai tattaki da ganin zuwa inda kake so in za ka iya, wani kuma ya malkaɗe mai ƙafar baya tafiya, ko kai mai ƙafa ka gode mai, ya ba da farcen da za ka sosa ƙaiƙayi, wani hannun ya zama dunkuluƙoƙi baya iya sosa, ko ka gode. Wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Muna godiya gare ka ya Ubangiji, tare da mun kasa ma wajen ba da godiya yadda ta kamata. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga farin jakada babba ɗan Abdullah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidan shi tsarkaka, kirkaka, daɗaɗa, kyawawa, da sahabban nan nashi gwaraza, sojojin Allah, sojin annabin Allah, masu la'anta su Allah ka la'ance su, masu saukar da gaskiya gare su Allah ƙara mana gaskiya. Yan uwa masu albarka, khutuba ta maimaice dangane da khutubar sati 2 da ta gabata, kuma wannan gaskiya girmama bukatan yan uwa ne da suka aiko gare ni, malam wannan khutuba ba a ji ba, ko za a sake maimaitawa? Abu ne muhimmi a rayuwa ta yan uwantaka, ka ji complain na yan uwanka, ka saurare su, la'alla kai da ka faɗan mai jinka ya mafi ka har ga Allah. Ajiyar Allah yawa ke gare ta, la'alla akwai saƙon da zai kai inda kai ba za ka iya kaiwa ba. To da haka sauran dalilin yasa zan maimaita huɗu aya tun daga aya ta 42 da 3 har zuwa da 7 a cikin sura mai lamba 74, inda 'yan aljanna ke tambayar 'yan wuta ko kuma mala'iku ke tambayar su, ma salaka anannu saƙaru ɗaya daga cikin sunayen jahannama ne. Allahu akbar. Dan wuta na da ƙofofi guda bakwai, laha sab'atu abwabin likulli babin minhum. Akwai jahim, akwai sa'ir, akwai saƙar, akwai laza, akwai hawiya, akwai hutama. Su bakwai gates na wuta. Da haka ana kiransu darakat, nutso kan nutso zuwa ƙasa. Amma aljanna na da darajat, mataki kan mataki. Allah ka ba mu darajat, ka tsare mu da darakat. To nan an tambayi 'yan wuta me shigar da ku saƙar, sai suka ba da amsa huɗu. Suka ce lamba ta farko, lam naku, ba ma sallah shi yasa. Aha, dalil na farko, lam naku minal musallin. Na biyu, wa lam naku nut'imul miskin, ba ruwanmu da ba da abinci ga maragata, ba ma ciyarwa. In ma an turo abincin a matsayinmu na masu mukami daga sama ko ƙasa mu raba masu shi, sai mu danne mu cinye daga mu sai mu. Ya ku masu irin wannan, ƙaddara a turo abincin palliative, taimako da agaji daga gwamnatin sama zuwa ƙananan hukumomi da mataki na jiha, saboda ka isa, kai ne za ka sa hannu a madadin talakawan, kuma da sunan su kai ku je ku taskace ku hana su ku ci, za ku ga ci ran da ci baya ci. Tabbas ko shakka babu, saboda 'yan wuta za su ce ba mu kasance muna ciyar da abinci, sannan abincin nan ba naka ba ne, ci aka yi karaba, an kuma amince da kai ne, ashe kha'ini ne, ashe maci amana ne, kaico sannan kaico, Allah wadai sannan Allah wadai, bone kan bone ta tabbata ga mai irin wannan hali. Allah ka tsare mu. Yan wuta suna cewa mun kasance ba ma ciyar da abinci ga miskinai, biyu kenan. Na huɗu, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin.
Mun kasance duk inda ɓanna take muna kutsawa. Na huɗu, wa kunna nukadhibu bi yawmiddin. Mun kasance ta zo muku. Afa sihirun hadha? Yanzu kuma sihiri ne? Ba kwa gani ne? Suka ce hatta atana al-yaqin. Muna cikin wannan mugun hali har yaqin, mutuwa ta. Al-yaqin mutuwa ake nufi ana. Saɓanin wani ɗan bid'a a Sudan da ya taɓa cewa ka bauta ma Allah har yaƙini ya zo maka. In yaƙini ya zo, karanto aya ta 99 daga sura mai lamba 15. Allah ce wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka bauta ma Ubangiji har yaƙini ya zo maka. Sai ce to kun gani, na ci gaba da bautar Allah, da zarar na samu yaƙini Allah Allah ne, in bar sallah. Ka gani? Kamar kai na ce da kai, ka yi tafiya daga nan har Kantin Kwari, daga nan ka tsaya. Sai ya ɗauko wancan fassara ya ba Ƙur'ani. Wanda kaga a hankalce yaƙini a nan mutuwa ake nufi, saboda wannan aya mai lamba 47 don sun ce hatta atana al-yaqin, yaƙini ya zo mana. Ɗaya kenan. Na biyu, wa ya fi manzon Allah yaƙini? Har ya bar duniya ya bar sallah, ya kai mai murɗaɗɗen fassara. Sannan lokacin da Usman ɗan Maz'uni ya rasu, dangin manzon Allah ne, sai ce amma Usmanu faqad atahu al-yaqin. Shi ko Usman gashi na a kwance, yaƙini. Kuna gani yana kallon ku, ba ku yake kallo ba wallah. Wata halittan ce daban, wata duniyar ce, yaƙini ne zo gare shi. Yaƙini, mutuwa za ta gamu da yaƙini, dan mutuwa ita ma za ta mutu. Kenan yaƙini ya tadda yaƙini. A cikin Bukhari, Annabi Zakariya zai yan aljanna khuludun bila maut, wa ya ahlan nar khuludun bila maut. Ya ku yan aljanna, rayuwa har abada ta jin daɗi, ba ku ba mutuwa. Ya ku yan wuta, an ce suna ganinta, a ce hahiya ta zo, muna so mutu. Ya Ubangiji, a kashe mu. Allah ce ikhsa'u fiha wala tukallimun, kar ku sake tankawa, kar ku sake magana, ku ci gaba da har abada. Mutuwa ma an yanka ta, magana ta ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu da mugun gani da mugun ji, ka sa mu yi sa'an kyakkyawan ji da kyakkyawan gani da kyakkyawan aiki, saboda kyakkyawan sakamako. Ai na'am. Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 19, aya 99, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu, bauta ma Ubangijinka har dahiri ya zo gare. Akwai ilmul yaqin, kamar yadda Allah ya faɗa a sura mai lamba 102 aya ta 5, law ta'lamuna ilmal yaqin. Sannan waqi'a, inna hadha lahu haqqul yaqin. Ilmul yaqin, ainul yaqin, haqqul yaqin. Anatul aqaqiru. Yace likita yana da ilimi inda da ragowar kwana. Da zaran kwanakin rayuwa sun ƙare, likita ma sai rikice, ya zama abin da suke kira bayan da za a yi, ku haƙura ku ɗauki mutumin ku. Ko a ce an yi referral, an maida shi zuwa abubuwa na koya mana darasi a rayuwa da ya kamata mu kiyaye. To wannan shine ilimin yaqini da kuma ainul yaqin da kuma haqqul yaqin. An ce za a aura maka wance, in sake ba da misali, sanin cewa za a aura maka sunan shi mai ilmul yaqin. Na'am, dangi suka zo aka yi abu na al'adu, ga kaza ga kaza, wannan shine ainul yaqin. Ran da aka ce an ɗaura auren ɗinyar makaho ta nuna a hannun shiga amarya ka dahir, to wannan shine kuma haqqul yaqin. Ya kamata mu ƙara sanin wannan. Manyan malamai da yawa sun yi ta'arifin, kamar Nasir Sa'adi a cikin tafsirin shi, cewa wani irin ilimi ne yankakke zartacce wanda bayan shi sai aiki kawai. Suka bambance tsakanin yaqini da tawakkali. Ibn Uthaymin, Allah ya ji kan maza, tawakkali shine kaza, yaqini, dukkanin su na yan uwan juna ne. Yaqini, istiqama da tawakkali. Duk mumini in ya rasa yaqini, ya rasa istiqama, tsayawa ɗoɗar akan hanya, ya rasa tawakkali, to manya-manyan jigajigai da ke haɓaka imani Mutum ya yi rashin su. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Tsokaci na guda biyu ne, amma ɗaya sai su zo na ce ai federal, we are all Nigerians. Ah, to ai na fi ka Nigeriantuwa a garinmu, na fi ka federalantuwa a nawa yankin. Ito laifin na suwaye? Namu ne. Ka ɗauki misali inda za ka je FGC, Federal Government College kenan, unguwa uku, ai ta gwamnatin tarayya ce. Ku bincika mana adadin ɗaliban da ake ɗaukan su, nawa ne 'yan Kano, nawa ne? Za kuma ɗauko ɗan Kano, principal ya ci amana, ya yi dalilin miƙa abin ga kafirai. Shekaru kusan 30 na yi lecture a FGC a Buloma a Port Harcourt, Federal Government Girls College, tun 1988. Na yi mamaki a makarantar ta gwamnatin tarayya ce, sunanta FGGC, Federal Government Girls College a Buloma, in ka san Port Harcourt. Ba sai ya faɗa ba, kashi 99 duk kafirai ne a makarantar. Ƙara ta da hankali na a wannan lokacin, mai karanta da IRK pasto ne. Ya za a yi haka? To na ba da misalin FGC, na ce kafin bincike na ya domin kira na aka yi, aka yi min kuka jiya. Na ce ba ma magana sai mun yi bincike. A san da wannan. Dai su ma 'yan Najeriya ne, ni ma a Kalaba ɗan Najeriya ne, a bani wani daman mana, ni ma a Imo ɗan Najeriya ne. Yaya kake maganar Najeriya? Shin naka in ya zama jace, malam da Allah ku yi haƙuri, ha ƙasar take. Eh, saboda mukamin shi yake tsoro. Ai kamar misalin da na bayar ne, practically a je a sa a akwatin talabijin a asibitocinmu, misali AKTH, a ko'ina misali, waɗanda ke kwance ba lafiya su dinga ganin ga yanda ake sallah, da mutuwa tana iya zuwa. Sai wani ce, a to a asibiti kamar nan mala ai akwai kiristoci. Na ce amma Allah wadai da irin wannan maganar taku kwa. A Kano zaka ci akwai kiristoci a gidanmu? To me yasa in mukami na CMD ko kaza kaza ba ku ci akwai kiristoci a basu? Sai ku ci a muke ku basu mana. Wato kun tsara duniyar ku, lahirar ku baronku da ita. Wannan ɗaya ne cikin misalai. Shi yasa muna jaddada, muna roƙon Allah ya ƙara rahama ga sarkin Kano Ado Bayero.
Amin.
Irin tsayawan da yayi, ya ce akul ko kafa mana coci a biyu ke. Kana buƙatar tsayayyu malam, kana buƙatar rantsatsu a janibin da suke da shi. Ma shugabancin da ya zamo laɓo-laɓo, in ka je magana za a taɓa shi ne. Haridin idza ma sima khasfan jahuhu wa idza yusamu ilahu lam yahrudi, in ji ina cikin daliya. Sai ka iske yana kumbura da an taɓa shi. A taɓa Allah ce malamai ina kuke, ga harkar ku can. Tir ka gyara wannan tsokaci da na gaya muku ban yi ba, hannunka mai sanda ne kawai na yi. Tsokaci na biyu, masifar barace-barace. Ku ɗan haƙuri kaɗan. Bara ta zama ciwo gare mu. Ta ya za ka haifi ɗa ka kuma turo ma duniya ta maka tarbiyyar shi? Ka ci amanar haihuwa, wallahi billahi talla. Kuma wannan yanki namu na arewa mun kasa magance wannan matsalar. Kaga 'ya'yan to ka sani ɗan abin da ake da shi kenan aka baka, ya zai da guda biyar ɗin? Ka haifi ɗa ka turo shi Kano ko wani birni, je ka nemi ƙur'ani. Shi alaramman baka aje masa buhun shinkafa ko gero ko komai ba, ba garon mai, ba kuɗin. Ai suna Allah ne, randa kina ɗaka Allah ya baki ruwa, ba zai bata ba wallahi, dan bata nema ba. Wannan cin amana ne da aka dole alarmomin su tilastu ku fita ku je ko nema abin zuwa ga wato ainihin mugun hali, leƙe-leƙe. Wasu in su samu hali suna iya shiga da su yi sata. An sha ba da case na complain irin wannan. Duk laifin yana kan iyayen, ke kuma hukuma baki ɗau mataki da ya kamata ba.
Inda gaske ne ku yi su. Ba ruwanmu da wata UNESCO. Kano gari ne mai albarka, mai cike da zakakurai masana. Duk wanda ya haddace Ƙur'ani ko bai yi boko ba, ku ba shi digiri. Yau ka je ka iya turanci, turanci kamar zakara, ba Ƙur'ani, kana digiri? Mahaddacin Ƙur'ani fa. Su ne jarumai. Jaruntaka ga aikin sabo. Laisa man yaqta turqan batala, innama man yattaqillaha al-batal. Ji Ibn al-Wardi. Wannan abu ne mai ciwo. Akwai cikin shugabannin arewa da da wannan bakin cikin suka mutu, suka ce za mu maganin bara ne. Hassan Usman Katsina, Allah ji kanshi. Kullun taro sai wannan magana ɗin. Ah, to an je neman Ƙur'ani ne. Har ka ji mutum wai malami ne ce Ƙur'ani aka je nemowa. Akramakallah, ba mu ga ɗanka a titi ba, ba 'ya'yanka. Sai 'ya'yan wasu? Haza hawa. Wani lokaci sai ka ce ni waɗannan yara ba ma zan ba su sadakan ba. To amma laifinsu ne. Yunwa ta kan musu, sai ka ba su. Dole ne sai mun zauna da malamanmu da shugabanninmu da sarakuna da kowa a kalli wannan a matsayin wallahi bala'i ne. Kaga 'ya'yan musulmi ras sun fi 20 suna ta bara. Na sha ba ku misalin yaro da ya zo NYSC wata rana a wani gari cikin arewan nan. Arne sannan ya ce almajiri, sai ga su yiwu sun zo inda aka kira su. Ya fa taka biredin. Suka dinga wawa a kan biredin. Su ne, kila ka ce malaman suka zalunce, ba sa magana a kai, ba ɗau mataki ba practically. Laifinsu ne, masu mulkin suka zalunce su. To wannan tabbatar maka wannan matsala ce babba. Su. Pastor ya zo ya musulunta a nan masallacin shekaru 3 yau daga Jos. Ya ce, "Bari in gaya maka malam," yake gaya wa office, ya ce, "Wallahi kuna wasa." Ce, "Kamar ya?" Ya ce, "To waɗannan almajiran naku," ya faɗi sunan wani fasto a Bukuru, ya ce yana da 200 na almajiranku, ya kwashe ya ɓoye su. 200. Duk wannan masu baran ne. Kuma da aka yi yunƙurin ƙwato su, yaran ke cewa ba za mu dawo ba, kun watsi da mu, mun koma ga Yesu Almasihu. Bahaushen mutum. Allah ka gyara halinmu ya rabbal alamin. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وفي ذرياتنا، ونعوذ بك اللهم من العجز والكسل ومن الهم والحزن. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أتمم علينا نعمك الظاهرة والباطنة. اللهم ارحمنا رحمة واسعة. اللهم ارحمنا رحمة واسعة. اللهم ارحمنا رحمة واسعة. اللهم نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا يا رب العالمين، وكره إلينا الكفر والفسوق واجعلنا يا ربنا من الراشدين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، من دعاء لا يسمع ولا يرفع. يا رب. وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.